Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a wannan rana ta Talata, 9 ga watan Yulin shekarar 2024, a cikin shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da yake kawo muku batutuwa suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, a wasu lokutan sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da shirye-shiryen da 'yan wasannin Najeriya a fage na wasan ƙwallon kwando 'yan ƙasa da shekaru 18 suke yi domin dai tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2024, wanda yanzu haka za a fara wasannin share fage na tunkarar gasar daga ranar 16 zuwa 25 ga watan Agusta a ƙasar Afirka ta Kudu. Za mu je ga mataki na wasannin tennis, inda ɗan wasa Carlos Alcaraz ya matsa wasan dab da na kusa na ƙarshe a gasar cin kofin Wimbledon ta shekarar 2024, biyo bayan doke ɗan wasa Habar kenan a wasannin da suka fafata a zagaye na 'yan 16. Wasannin dai an fafata shi ne inda ɗan wasa Carlos Alcaraz ya samu nasara da dama zagaye na farko, zagaye na biyu, har ma da zagaye na uku a wasannin da suka fafata. Za mu dawo batu akan wasan ƙwallon ƙafa, inda za mu fara da babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, Kano Pillars, inda a wannan rana, ko in ce a safiyar wannan rana, tuni 'yan wasannin ƙungiyar suka dawo sansanin ɗaukan atisaye domin dai ci gaba da tunkarar gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Duk da rashin babban mai horarwa da zai jagoranci ƙungiyar, amma dai mataimaki wanda ya ƙarasa waccan kaka da ta gabata ya jagoranci wasu 'yan wasannin da suka samu damar sauka a sansanin ɗaukan atisaye na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, duka dai a ɗorawa da ake yi a shirye-shiryen tunkarar gasar Premier ta ƙasa Najeriya. Idan mun gangara zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United, ita kuwa tuni ta tabbatar da cewa a ranar 15 ga wannan watan da muke ciki ne za su buɗe sansanin atisaye na 'yan wasanni domin dai ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar Premier ta ƙasa Najeriya. Haka zalika, tuni kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta dakatar da ita daga yin rijista da ɗaukan 'yan wasanni a wannan kaka da kuma wasu ƙungiyoyi daga matakin nahiyar Afirka manya, sakamakon kama su da aka yi da karya dokar hukumar da aka yi. Za mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, mu kalli yadda za a fafata a wasan dab da na ƙarshe, semi final, a gasar cin kofin Euro 2024 da ƙasar Jamus take karɓar bakonci. Ƙasar Jamus ɗin tuni ma ƙasar Sifaniya ta riga ta tsige ta a wasannin baya da suka riga suka fafata. Za mu je fage na zawarcin 'yan wasanni a gaba ta ƙarshe, inda dai duka a nahiyar Turan za mu ji yadda ƙasar Faransa ta gayyaci Mateta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a shirye-shiryen da suke yi don tunkarar gasar cin kofin Olympic ta shekarar 2024 da ƙasar da ko da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi bakonci. A wannan rana akwai wasa tsakanin ƙasar Sifaniya da kuma ƙasar Faransa. A wasan da aka yi, akwai wani tsohon alƙalin wasa da aka taɓa kama shi da laifi, wanda tuni ma aka bayyana shi a matsayin wanda zai hura wasa tsakanin ƙasar Ingila da kuma wato a wasan da za su fafata kenan a gobe da ƙasar Netherlands. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni, Ashiru Rabiu Gidan Tudu. Gefe guda muna tare da Abba Minal Ƙofar Na'isa, Maryam Jamil Baba, Aliyu Umar Adam, waɗanda za su dafa min a mataki na fashin baki. Barin fara da kai Aliyu, sai a yi sallama da masu sauraro.
To masha Allah, masu kallon mu da masu sauraron mu, mune kuwa fatan alkhairi da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Abba Minal Ƙofar Na'isa.
Masu kallo da sauraro, barka da safiya.
Maryam.
To Malam Ashiru, Malam Abba, Malam Aliyu da masu sauraro, barkanmu da wannan safiya.
To da waɗannan 'yan uwa abokan aiki ne dai za mu kasance a cikin shirin labarin wasannin, kuma za mu fara ne da shirye-shiryen da hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya take yi don fafatawa a wasannin share fage domin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 'yan ƙasar shekaru 18 da za ta gudana a ƙasar Ivory Coast daga ranar 20 da wato 9 ga watan Yuni zuwa 4 ga watan Agusta a wannan shekarar da muke ciki. Tuni ma hukumar ta buɗe sansanin ɗaukan atisaye ga 'yan wasanni kimanin guda 19 ta gayyata a jihar Rivers, inda akwai 'yan wasanni guda shida da ta gayyata kenan daga ƙasar Amurka wadda suke fafatawa a can. A wasannin da ya kwance 'yan wasannin da aka gayyata Akwai wasu irin su Abola Olamide da kuma John har ma da Simon, duka an gayyace su a cikin tawagar da za su fafata, yayin da ake sa ran za a fara wasannin share fagen ne a ƙasar Afirka ta Kudu a ranar 16 zuwa 25 ga watan a ƙasar Afirka ta Kudu. Aliyu Umar Adam, ya kake kallon fage na wasan ƙwallon kwando a matakin ƙasa Najeriya? Gashi dai sun ɗora a shirye-shirye domin tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka ta yin ƙasa da shekaru 18 a mataki na nahiyar Afirka. Kuma akwai 'yan wasanni da dama da aka gayyata, wanda a wannan rana aka buɗe sansanin ɗaukan atisaye kenan a can jihar Rivers, wanda akwai 'yan wasanni kimanin guda shida na lissafo da aka gayyato su daga ƙasar Amurka.
Ita to idan ka kalli ita gasar ƙwallon kwando, gaskiya gasa ce kusan idan kana magana ta goma shi a duniya kusan ita ce ta biyu ko ta uku, zai wahala ta wuce rukuni na biyar idan ana magana 'yan sahun farko, la'akari da kagan ka kalli ƙasa Amurka har zuwa yanzu babu ƙasar da ta kai ta ba wannan ƙwallon kwando fifiko da kuma bashin rinjaye, wanda kuma za a gaskiya zuwa yanzu ci gaban da ake ta fata ake ta muradi, za ka iya cewar koyaya ni dai an fara ƙauracewa wannan tafiyar irin ta wahainiya da ake yi, da aka da za ka ga a da za ka ga musamman birnin Kano, na fara da Kanon Dabo, za ka ga gurare mabambanta akwai irin filayen nan da yamma wasu za su je ƙwallon ƙafa, wasu kuma ƙwallon kwandon za su ji. To amma yanzu za ka iya cewar gaskiya abin ya ɗan ja baya, amma shirin da ake a matakin ƙasa da kuma irin dangwalo nasarori, sannan kuma da sanin alfanu, tun da dama idan ana maganar ƙasa ya kamata a ce duk inda aka wayi kai ko kuma aka tsinci kai ɓangaren gaɓar wakilci, a iya ganin a kowane irin wasa, kowace iriyar gasa ce, a ce ga wani wakili da zai ɗaga tutar ƙasa Najeriya. Babu shakka idan ka kalli ƙwallon kwando zuwa yanzu za ka iya cewa da ta yi baya, amma yanzu ta fara farfaɗowa. Fatan shine ta farfaɗo yadda ya dace, tunda za ka ga a da a nan Kano ma akwai ƙungiyar ƙwallon kwando da take wakiltar Kano kuma take ikirari da sunan Kano, ƙungiyar ƙwallon kwando ta Kano Pillars, amma yanzu za ga ba mu san ina ta yi ba.
Ta rushe ta, amma ga ƙungiyar Rumfa College ita ce take daga tutar jihar Kano.
To ka gani? Eh to kusan za ka iya cewa haka, amma za ka ga rushewar kusan koma baya ne gaskiya. To amma muna fatan yadda aka fara, la'akari da shi ma wasa ne mai matuƙar 'yan kuɗaɗe a ciki gaskiya a shiru, sannan kuma muna da matasa sosai, akwai wadatar su, saboda idan kana magana kowane wasa ne, ba alfahari ba, jihar Kano babu irin kalan mutumin da ba zai iya wakiltar ƙasa Najeriya a kowane irin mataki na wasa ba.
Tumala Abba, daga cikin 'yan wasanni guda 19 da muka zaƙulo akwai irin su ɗan wasa Ojoko, akwai kuma Chukwueze, har ma da Jonathan kenan, duka suna ɗaya daga ciki, har ma da Ibrahim mutum ɗaya da Babatunde Abdulsalam Adeshina suna ɗaya daga cikin 'yan wasannin da hukumar ta gayyata, wanda tuni ma suna sansanin ɗaukan horo da ke can jihar Legas a filin wasa kenan da shi shugabansu, ko in ce babban mai horar wasu Fubara, yake jagorantar ɗaukan atisayen da suke.
Eh, gaskiya kamar yadda na kalli gaba ɗaya 'yan wasannin, za ka kalla, a yi haƙuri, ba wai ɓangaranci ba ne, mu daga nan ɓangaren arewacin Najeriya kullum baya muke yi.
To ba ka gani yanzu Aliyu ya gama sauka da wata magana, ƙungiya ce ma guda take wakiltar jiha an rushe ta.
Eh, ai shine abin da nake gaya ma, yadda muka fi ɓangaren kamar kudancin Najeriya yawan mutane, to kaga ya kamata a ce mun fi su yawan 'yan wasanni a dukkanin wata gasa da ake fafata ko kuma wani wasa da ake wakiltar Najeriya.
Ina za a samu 'yan wasan?
Yawanci mutanen da suke fin yawa a ƙasa ko kuma a yanki su ne suke mamaye irin waɗannan wasannin. To idan ka kalla mu a nan gida Najeriya ba haka ba ne. Mutanen 'yan uwanmu da suke zaune a kudancin Najeriya sun fi mu tsari har yanzu a ɓangaren wasanni. Har gobe kullum abin da yake ƙara kashe mu cewa sai gwamnatocinmu ne kaɗai za su iya saka hannun jarin da za su iya taimakon ƙungiyoyi. Akwai yaushe ana yawan kira da akwai masu hannu da shuni, akwai manya-manyan jami'ai daga ko'ina, ko kuma a kawo masu saka hannun jari daga wasu gurare. Mu ma muna da irin wannan tsari. Sannan akwai tsari da ake fara tun daga firamare, daga secondary school, duk da akwai irin waɗannan wasannin. To za ka kalli ko da yaushe in dai ba aka samu mutum ɗaya biyu masu jajircewa, kamar yadda kake maganar ƙungiyar Rumfa ita ce ke wakiltar jihar Kano, to za ka kalli makaranta ce, to amma za ka kalli yanayin Jajircewa waɗanda suke yi, ba wani tallafi suke samu ba wanda suke wakiltar nan gida Najeriya, nan gida jihar Kano. To idan irin waɗannan suna samun tallafi mai kyau, to zaka dinga ganin 'yan wasannin su ma suna wakiltar gida Najeriya. Sannan ko da yaushe muna faɗa, yawan samun 'yan wasannin ku, yawan samun aikin yin ku. Da yake in mutum ya samu irin wannan tagomashin, yau ya je Turai ko ya yi duk abin da ya zama ya wakilci ƙasa, zai zo ya taimaka wa na ƙasar koya ne da wani abin. Za ka kalli zai iya zuwa ko ya saka hannun jari ko investing wani abin a jiha. Za ka kalli mutane da yawa za su samu aikin yi. To amma ko da yaushe 'yan wasanninmu da masu gudanarwa ba sa kallon irin wa'annan wasannin a wasa mai mahimmanci. Haka ita kanta ƙwallon kafan da ake ganin mu a nan ɓangaren arewacin Najeriya ita ce ko yaushe take idanunmu. In ka kalla wakilcin mutum nawa muke da shi, idan ka kalli tawagar Super Eagles, gaskiya irin wannan wasannin suna da mahimmanci. Ko da yaushe za a ƙara jan hankalin su mahukunta da su masu hannu da shuni su shigo irin waɗannan wasannin. Akwai matuƙar alfana a cikinsa, sannan za su taimaki matasan da suke yankin namu.
To Maryam, mu je ga fage na wasannin tennis, inda ɗan wasa Carlo Alcaraz ya matsa wasan dab da na kusa na ƙarshe a gasar cin kofin Wimbledon ta wannan shekarar bayan doke ɗan wasa Herbert a wasannin da suka yi mai matuƙar sarƙaƙiya. Dan wasannin da ya mai kimanin shekaru 21 a duniya, ɗan asalin ƙasar Sifaniya, ya doke Herbert ne a wasa zagaye na 16, a zagaye na farko ci 6-3, zagaye na biyu ci 6-4, sai kuma zagaye na kusa, ko in ce na uku, inda shi kuma Herbert ɗin ya samu nasara, ko in ce nan ma dai ƙara rashin nasara da ci 6-1. Zagaye na ƙarshe kuwa ɗan wasa Alcaraz ya samu nasara na ci 7-5, lamarin da ya sa ɗan wasa Alcaraz ya matsa wasan dabda na kusa da na ƙarshe a gasar kenan. Alcaraz ya fafata da ɗan asalin ƙasar Amurka wanda yake matsayi na 12 a duniya, na batu akan Tommy Paul, wanda kafin wannan lokaci shi kuma ya kawo zuwa wannan zagaye kenan da suka fafata. Ya yake kallon ɗan wasa Carlo Alcaraz a matsayinsa na mai ƙarancin shekaru, tauraruwarsa na ci gaba da haskakawa a gasar tennis, inda a baya-baya dai irin gasar Madrid Open duk ya samu damar lashe ta kai tsaye?
Ai Malam Ashiru, tun wannan matashin dan wasa na shekaru 19, akwai wani hasashe da ne a kansa na cewar nan gaba a duniya a fagen wasan tennis yacce ake kallon sa dan wasa Novak Djokovic, to za a daina kallon sa a koma wanda shine zai iya maye gurbin su. Saboda in ka duba tun a ƙananan shekarunsa irin ƙoƙarin da kwazon da yake nuna a wannan fage na wasan tennis, zaka gane cewa lallai matasa yanzu masu tasowa suna da bajintar da za su iya nunawa a fagen wasanni da dama. Zaka ga ƙananan shekaru, shekara 16, 17, 18, 19, 20 zuwa 21, ka duba irin ƙoƙarin da suke a matakai daban-daban a fagen wasanni aji daban-daban, ba wai iya fagen wasan ƙwallon tennis ba. Zaka gane cewa lallai matasa an zo kadamin da za a juye, matasa su ne za su kuma ba da gudunmawa fiye da masu manyan shekaru a mataki daban-daban a fagen wasanni a mataki na duniya, wanda kuma hakan, Malam Ashir, babban ci gaba ne ma a duniya gaba ɗaya. Sannan kuma wata allura ce da zai yi wa ƙara yi wa matasa masu tasowa masu ƙananan shekaru na cewa in dai suka jajirce, matasan 'yan wasan da suke gani a duniya sun samu nasarori, to su ma fa za su iya samu tun suna da wannan ƙananan shekarun. Kaga kenan kamar wani allon kwaikwayo ne ake da shi a duniya. In dai har waɗannan 'yan wasannin suna ci gaba da samun nasarori, to a matakai daban-daban 'yan wasanni masu tasowa su ma za su iya kallon kansu na cewa wata rana za mu kai wannan matakin. Sannan kuma abin da nake so, Malam Ashirin, in ƙara kalla akan wannan fage na wasan tennis, akwai ƙasashe da dama waɗanda za ka ga ba su mai da hankali sosai ko in ce ba su da 'yan wasanni da dama masu yawa a fagen wasan tennis a duniya, musamman a matakai daban-daban. Ka ga irin matasa masu tasowa irin haka. To ya kamata a ce a cikin ƙasashe kowace ƙasa ta rinka fitar da cewa dole kowane wasa a duniya an bashi muhimmanci, domin duniya ko ina yanzu an mai da hankali, ba wai iya ƙwallon ƙafa ba. In dai har na ce iya ƙwallon ƙafa zan raje a kai, to tabbas duniya za ta iya juyewa lokacin da za a daina magana ƙwallon ƙafa sosai a koma magana irin waɗannan wasannin, su za su iya mamayewa a duniya. Kaga dole kowace ƙasa ta yi duk mai wajen ganin cewa ta fawa matasanta ƙwararru tun a matakai daban-daban, tun daga grassroots, Malam Ashir, tun daga mataki na ƙaramar primary, a yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa matasa an taso musu da wannan skill ɗin a jikinsu, wannan ƙwarewar a jikinsu, ya ce a kowane matakai tun suna wakiltar makarantu su zo su koma wakiltar jiha, su zo su koma wakiltar ƙasa. Kaga daga nan cewa matasa za su samu aikin yi da dama. Ana faɗi ko yanzu Malam Abba ya faɗa na cewa matasa za su rinka samun aikin yi in dai har manyan wasanni ana ƙasa tana bunƙasa, sannan kuma ana ƙyanƙyasar 'yan wasanni, to tabbas matasa za su samu abin yi.
To tabbas matasa za su samu abin yi. Mu gangaro zuwa mataki na jihar Kano, kuma za mu fara ne da babbar ƙungiyar jihar Kano Pillars, Inda a safiyar wannan rana muka shiga sansanin ƙungiyar, muka ga tunin 'yan wasa, kamar yadda sanarwa a baya ta gabata, sun dawo ɗaukan horo domin dai ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Duk da babu tabbataccen babban mai horarwa, wanda ana sa ran da ke zuwa kowane lokaci ƙungiyar ka iya bayyana sabon mai horarwar da za ta ɗauka. Amma dai a halin yanzu Garba Yaro Yaro a matakin mai riƙon ƙwarya tun a ƙarshen kakar da ta gabata ya ƙarasa ta shine jagoranci 'yan wasannin suka ɗauki horo. Sai dai da muka shiga akwai 'yan wasannin da ba mu ga fuskokinsu ba, musamman da suka haɗar da jagoran ƙungiyar Rabiu Ali Pele, akwai irin su Shahada Babawo Tauri da kuma mai tsaron ragar su, ina batu akan Galadima, har ma da Idris ɗin da Faisal da Obi, duka na ɗaya daga cikin 'yan wasannin da ba su halarci atisayen ba, musamman waɗanda yawancinsu ba 'yan garin nan ba ne, ba su gama karasowa ba. Amma dai akwai irin su Habibu, akwai irin su Malam Action, akwai irin su Fahad Rojo, akwai kuma irin su Mai Goro da kuma Aminu. Ba na son karasa wancan sunan, amma dai wasu sun fi saninsa da Aminu ba jahilci. To suna ɗaya daga cikin 'yan wasanni da suka shiga sansani aka ɗauki horo da su a safiyar wannan rana. To magangara ga takwararta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United, inda ita kuma ta tabbatar da cewa sai a ranar 15 ga wannan watan za su dawo sansanin ɗaukan horo, domin dai za su ci gaba da ɗaukan atisaye don tunkarar gasar, kuma za su je wasannin share fage ne a jihar wato a za su ci gaba da ɗaukan atisaye ne a jihar, a birnin Ekeni, kamar yadda general manager na ƙungiyar kenan yake shaidawa, Bashir kenan, shine ya bayyana wannan ci gaba da ƙungiyar kenan ta yi za ta yi a ranar 15 ga watan Yunin nan na shekarar 2024 da muke ciki. Bari mu fara da kai Malam Aliyu, a wasu safiyar wannan rana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta dawo ɗaukan atisaye.
To gaskiya ne, idan ka kalli yanayin ƙungiyoyi dama ko a nahiyar Turai, abu bisa al'ada shine idan aka karkara gasa akan ba da hutu, 'yan wasa su je su yi ziyarce-ziyarce. Sannan kuma a matakin koyarwa akan kalli cewar a kakar da ta shuɗe wani irin ƙalubale muka fuskanta, in akwai wata gaba ta rashin ƙwarewa, me za mu gyara a ƙungiyar mu a sabuwar kaka. Za ka ga duk wata ƙungiya da take neman ta samu muradi mai kyau a sabuwar kaka, za ga tana da wannan tsarin. Amma ko ba komai za ka iya cewa ta wani ɓangaren dole wata miyar sai dai ka gani a maƙota, la'akari da shirin ba a yi shi ba. Na sha faɗa, idan kai ne za ka je ƙasar Sin sai ka je ka hau keke, to kaga wani yanayi ne da ba za ka je ko ina ba.
Za ka je. Aka je mana.
Eh, a'a, ba za ka ba in dai ba jirgin sama kawo ba, a shirin magana ce ta gaskiya. To sannan idan ka kalli irin akwai 'yan wasan da rahoto ya nuna cewa ba su zo filin atisaye ba zuwa yanzu kaga yawa.
A can irin su ga 'yan Borno ne.
To shi kansa kaga shi kansa kaftin jagora.
To irin su kaftin kasan sun je wasan professional Bauchi, to duk irin waɗannan.
To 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 kaga irin wannan a ƙa'ida kamar yadda
Irin su Galadima, kaga su ma ba 'yan jihar Kano ba ne.
To kaga a ƙa'ida kamar yadda ka sani na sani, duk da ya danganta da irin tsari da kuma yanayin yadda suka tsara ya yanayi, ko kuma akwai wata rana da zai kasance kada a haura rana kaza a zo, kaga duk rahoto ko a cikin shafukansu kaga duk ba mu iya ganin wannan ba. Ba za mu yi musu abin da ake cewa katsalandan ba. To amma ko ba komai dai gaskiya idan ka kalli irin yanayin yadda ƙungiyar take zuwa yanzu an dawo ko kuma an ayyana za a dawo, wani abu ne na bajinta tunda aka ce za a dawo kuma gashi an dawo ɗin. To fatan shine irin wannan kamar irin ɗan wasa mai mahimmanci irin su kaftin, a ce a shafin ana iya za a iya ganin cewa musamman magoya baya, a me yasa duk wani tsari ko kuma wani yanayi da zai sa mutum wata tambaya ta shige masa zuciya, to ya kamata a shafukan sada zumuntansa musamman Kano Pillars su dinga ƙoƙari su kalli wannan ƙalubalen. Rabi'u Ali Pele bai dawo ba, ga dalilin da yasa bai dawo ba. To amma dai muna fatan duka ƙungiyoyinmu na ƙasa Najeriya, tunda a teburin nan kowace ƙungiya in ta zo
To baka ganin daman ko a nahiyar Turai irin wasannin, ko in ce ranar da aka dawo ɗaukan horo, ba kowane ɗan wasa ne yakan iya dawowa.
eh dama ba kowanne kan iya dawo ba, amma a nahiyar Turai ka sani na sani akan iya faɗar dalilin wane bai dawo ba sakamakon kaza ko ya tafi wani uzuri shi. Amma muna fatan ajin ƙasa Najeriya, kamar yadda muke fatan ci gaba kullum, fatan mu da muke kamar kullum yadda muke faɗa a ta ba mu kunya idan muka ce kaza ya kasance an riɓanya abin da muke tunani ma ya faka. Muna fatan gasar ta ci gaba da kyau, muna fatan laya a kowane bigire ta kyan rufi.
To Malam Abba, duk da babu tabbataccen mai horarwa, amma dai ƙungiyar ta fara ƙoƙarin ɗaukan 'yan wasanni, wanda mai magana da yawun ƙungiyar ya wallafa wani sabon ɗan wasa da ƙungiyar ta ɗauka a mataki na gaba daga can ƙasar Nijar.
Mama ne Dauda kenan, mu a haka za mu faɗa, duba da aka rubutun yake, wanda tuni ma ya haɗe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ɗin. Gashi kuma a wannan rana dai sun dawo ɗaukan horo domin tunkarar sabuwar kaka ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025.
Eh, irin wannan abubuwan suna faruwa a ƙwallon ƙafa ko da babu mai horarwa, saboda akwai ƙungiyoyin da suke da tsari da jadawali na yadda za su fafata ƙwallon ƙafa. Za ga ko a Turai za ka je ana kiki kaka da wayansu ƙungiyoyin. Yanzu kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, akwai 'yan wasannin da za a ɗauka ba irin kai tsaye kafin mai horarwa ko kawai za a ɗauki ɗan wasa, saboda tsarin su ne a haka.
Tsarin su ne haka.
To dole ne sai ka fara ba wa ƙungiya wannan ƙofar na cewa ta yi tsarin su ne a haka, ko da ba mai horarwa za su iya kawo ɗan wasa. Maybe suna da wani kamar
To idan mai horarwa ya zo ya ce baya buƙatar sa ko bai mai ba fa?
Eh, a'a, akwai plan na ƙungiya, yauwa, tsari.
Tsari.
Shi kansa mai horarwa idan ya zo akwai tsarin yadda ƙungiya take. Idan ya zo yanzu, bara mu baka misali da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, suna da tsarin su yadda suke buga ƙwallon ƙafa, sannan kuma suna da tsarin mai horarwar da ya dace su kawo. Ta yi ɗan wasan da za a kawo ya yi tsari da shi kamar sport director na ƙungiyar, wanda yake kamar kula da harkokin wasanni na ƙungiyar. Saboda shi ma mai horarwar kamar yana ƙarƙashin shi wannan sport director ne. To kaga za a iya kawo mai horarwa, dole ne za ka iya yi wa wa'annan uzuri ta wannan ɓangaren. Sannan kuma idan ka dawo kamar shirye-shiryen da ake yi na tunkarar gasa, gaskiya ni abin ya burge ni, kuma dole ne zan yaba wa shi Elegbeleye. Ko da yaushe ina yawan yaba mai, dai akwai kurakurai da yawa da yake faruwa. Ana so a daidaita kalanda da kamar nahiyar Turai. Idan ka kalli kungiyoyi a nahiyar Turai yanzu su ma suke dawowa. In ba zan manta ba, jiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United suka dawo filin atisaye. Da yawan kungiyoyi wannan satin suke daddawowa atisaye. To kaga sannan za su Sai sannan za su dawo.
Wasu ma sai an gama kammala gasar Euro, wasu ma sai an yi Olympic.
To kaga ya ma ake cewa kalandan mu ta fara dawowa daidai da ta nahiyar Turai kamar yadda aka buƙata a baya. To amma ko da yaushe abin da yake ƙara ba mu ƙalubale musamman a nan Afirka shine CAF. Ita ma yana da kyau a ce irin wannan shirye-shiryen ta saita da wasanni na kungiyoyi na ƙasashen da suke nahiyar Afirka. Za ka kalla Asabar da Lahadi ko da yaushe ake yin gasar CAF ta Champions League na nahiyar Afirka. Za ka kalla kuma yawanci wannan ƙungiyoyin a wannan ranar suke fafata wasannin league. Ba iya Najeriya ake samun kwante ba. Ko yanzu Algiers wanda suka cinye Rivers United su ma sun tara irin wannan kwanten. To kaga ko da yaushe idan da akwai saiti na cewar ga kungiyoyi ga mumuma ya za a saita kamar nahiyar Turai kwantan ya zama akwai karancinsa, to gaskiya ina ganin za a samu natija mai kyau. Amma dai gaskiya wannan tsarin da kungiyoyi suka ɗauko na fara atisaye da wuri, kwara gashi sun fitar da ranar da za su dawo, kungiyoyi da yawa za ka ji.
Enugu ma yau ta dawo.
To kaga ko da yaushe za ka ji
Jiya ma kaga ita ta wallafa 'yan wasanni guda 22 da kuma waɗanda ta ɗauka, waɗanda ta yadda za su dawo su ɗora daga inda suka tsaya. A jiya baka tare da mu, amma mun yi fashin baki akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, ciki har da Naziru Laja ɗan jihar Kano.
Eh, to kaga kamar Enugu Rangers ɗin, tun lokacin da za a fara wannan shirin da suka ba wa wani shugaban mai gudanarwa matashi, ban san sunansa ba gaskiya, wani matashi, tun daga nan ka san ƙungiyar sun ɗauko layin da za su kai ga ciwo ƙungiyar. Gashi nan sun a shekara ta farko ya samu zarafin ɗaukan gasar ajin Premier. To kaga ko da yaushe shirin zai ƙara ɗora. Shine kullum yaushe abin da muke haskawa a nan. Ba zan manta ba lokacin da gwamnati ta samu damar tura ɗalibai ƙasashen Turai, lokacin nan na ta kira cewa ya kamata a nemo waɗanda suka karanta harkoki na tattalin arziki da wanda suka karanta harkoki na gudanarwa, management kenan, a tura su koyo yadda za a yi management ɗin harkar wasanni da harkar tattalin arziki na wasanni, yadda ko da yaushe wasan zai zama akwai ci gaba a cikinsa. Amma idan ya zamanto cewa ko da yaushe a wannan ɓangaren ana ɗauke kai ana, to ko da yaushe zai zamanto muna yin baya. Sannan kuma jiya bayan akwai wanda muka yi magana da shi, yanzu ka dubi wanda kuka hira da shi jiya, ina maganar Laja. Idan ka kalli shekara 2 ya samu a Rivers Link, ya samu a Enugu. To shine ko da yaushe kiran da ake wa 'yan wasannin jihar Kano, a fita Muna da 'yan wasanni.
A fita nema.
In ka samu dama kawai ka fita waje. In ka je waje za ka samu dama da yawa. Ba ko da yaushe mai makale lalle sai Katsina, lalle sai Kano Pillars, lalle sai irin su Gombe. A'a, ka fita irin wayannan ƙungiyoyin, daga nan wata ƙungiya ma a Afirka ko a nahiyar Turai za su iya ganin ka.
To a nan nahiyar Turai wasu ƙungiyoyin ka iya ganin ka. Maryam, mu tsallaka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. Yayin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta dakatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United tare da wasu ƙungiyoyi guda 22 daga nahiyar Afirka daga ɗaukan 'yan wasanni kenan da kuma yi musu rijista kai tsaye a musamman a tunkarar gasar Premier ta ƙasa Najeriya. Amma dai kafin wannan lokaci za mu yi ƙoƙarin zuwa teburin 'yan talla domin ɗaukan wannan saƙo. Alabashi idan mun dawo, Maryam, sai mu baki dama ki mana fashin baƙi akan wannan ƙungiya kenan ta Katsina United. Masu sauraro, a dakace mu.
Wannan ba Ajinomoto ba ne, a bani Ajinomoto na cikin fakiti mai jan akushi wanda aka rubuta Ajinomoto gwara-gwara a cikin fakitin. Yawwa, aha, wannan shine ainihin fakitin Ajinomoto na ƙwarai. Ba a kulla Ajinomoto a ɗauraren leda, kuma Ajinomoto baya zuwa a dameji ko cikin buhu. Don haka ku lura, kada ku saya ko ku sayar da ɗan kulli na cikin buhu ko na dameji, domin cin sa haɗari ne ga rayuwarku. Yanzu na san nawa Ajinomoto, kun san naku Ajinomoto a koda yaushe. Ku tambaya kuma ku nace sai Ajinomoto. Ajinomoto, zaɓi na kaɗai.
Tumaralla, barkanmu da dawowa daga teburin 'yan talla. Kai tsaye muna batu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United har ma da wasu ƙungiyoyi. To wani bincike da hukumar ƙwallon kafa ta FIFA ɗin ta gudanar ya nuna cewa an dakatar da ƙungiyar ta Katsina United ne tun a ranar 12 ga watan Yuni nan da muke ciki domin yadda take sallamar 'yan wasa ba tare da karewar kwantiraginsu ba. Sauran ƙungiyoyin da aka dakatar akwai irin su DC Motema Pampe da kuma ƙasar Fico FC har ma da FC Zamalek kenan, da akwai FC Raja Casablanca da kuma Club Atlantic Wydad Athletic Club kenan, akwai African Star. Duka suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta dakatar da yi wa 'yan wasanni rijista da kuma ɗaukan su. To ɗaya daga cikin 'yan wasannin da yake zantawa da manema labarai wanda ya nemi a sake sunansa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ya ce an kira shi an dakatar da shi ko kuma kwantiraginsa bai ƙare ba, amma an ce ɗalibi sabuwar ƙungiya. Ba yau kaɗai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta saba irin wannan ba, musamman ga 'yan wasanni da masu horarwa. Kwana-kwanan nan ta yi wa Usman Abdallah, ta yi wa Tony Blues, wanda kwantiraginsa bai ƙare ba a ce an sallame ka, wanda irin su Usman ɗin da ike rahotanni sun bayyana sun san kansu sun kai ƙara, kuma an yarjejeniya duk wata 3 za a dinga ba su wani daga cikin kaso daga cikin albashinsu wanda har zai sa a kammala biyan su. Ya yake kallon wannan hukunci da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta ɗauka akan irin waɗannan ƙungiyoyi, ciki har da Katsina United da take nan matakin Najeriya, an dakatar da su daga yin rijista ko kuma ɗaukan 'yan wasanni?
Wato Malam Ashiru, wannan hukunci hukunci ne wanda ya kamata a ce dama duk wata ƙungiya da ta aikata makamancin wannan laifi doka ta yi aiki a kanta, domin rashin tsari ne da kuma rashin ƙwarewa da ƙungiya za ta sallami ɗan wasa ba tare da kwantaraginsa ya ƙare ba. A duk lokacin da ƙungiya za ta ɗau ɗan wasa a duk duniya, kowa ya riga ya shaida wannan, kuma ana kallo yadda ake yi a idan za a ɗau ɗan wasa. Ɗan wasa zai sanya hannu akan kwantaragin shekara kaza, kuma in dai har kwantaraginsa bai kare ba ka sallame shi ba tare da wani dalili ba, to Malam Ashir, ya kamata a ce doka ta yi aiki akan wannan ƙungiya, domin babu tsari, babu kuma nuna kwarewa da jajircewa. Amma Malam Ashir, abin da zan kalla idan muka dawo kan tawagar ƙungiyar Alfa ta Katsina United, wannan hukunci da aka yanke mata, mu duba tun a tarayyar Najeriya, Malam Ashiru, me yasa ba za a samar da wata hukuma ba, ko kuma a ce hukumomin da suke jibi da wannan a cikin tarayyar Najeriya za su na bibiyar yaya kungiyoyi suke ɗaukan yan wasanni, wani lokaci ya kamata a ce dan wasa ya raba gari da ƙungiyar, shin ta wani hanya aka bi dan wasa ne ya raba gari da wannan ƙungiyar tasa? Kaga tun a nan ya kamata a ce a rinka bin diddigi akan su kansu ƙungiyoyin, ana wato ladabtar da su tun a cikin gida kafin a kai ga hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta ɗau mataki akan su, domin wannan ɗin zai ƙara sawa ƙaimi a cikin zuciyoyin ƙungiyoyin wajen ganin cewa ba su aikata makamancin irin wannan laifin. Malam Ashir, kullum ina faɗa cewa in dai ba a canja irin wannan rashin tsarin ba, ba a ringa tafiya daidai da tsarukan da ake gani ƙungiyoyi a mataki na nahiyar Turai suna yi ba, to goma baya ne ga hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya, kuma koma baya zai kawo wajen ganin cewa matasa sun ƙara yin raja a wajen ganin cewa sun shiga al'amuran wasanni gadan-gadan, domin za su ga suna fafata wasanni. Kuma wannan ma ba zai kawo mafita mai kyau ba idan har ƙungiyoyin da muke da su suna ɗaukar irin wannan mataki. Kaga Kenan 'yan wasan da suke da burukan tsallakawa ga mataki na nahiyar Turai, ƙungiyoyin da suke jagoranta suna musu kawai an sallame ka ba tare da wani dalili ba. Wace ƙungiya ce za ta ɗauke ka kai tsaye bayan ta ga ƙungiyar da kake fafatawa an sallame ka ba tare da wani dalili ba? Ga gaskiya za a ce watakila ko dan wasan ya aikata wani laifi ba tare da an fito an bayyana menene dalilin raba gari da wannan ƙungiyar ba. Kaga kowace ƙungiya ta zo ɗaukan wannan dan wasa za ta yi shakku kuma da bibiyar cewa me yasa aka raba gari da shi. Kaga kenan za a bata wa dan wasa suna, a saka masa kuma ya zama koma baya. Dole ne ana hukumomi a tarayyar Najeriya su ma su fara yin abin da ya kamata wajen ganin cewa kowace ƙungiya an rinka bibiyar ta, yaya take gudanarwa ta, me take ciki, me yaya ƙungiyar take harkokinta, domin ganin cewa ba a samu wasu kurakurai ba, don gudun kada a rinka tafka irin waɗannan kuskure har kuma a zamanto cewa ƙungiyoyi a mataki na duniya ko kuma a mataki na nahiyar Afirka ana yi wa Najeriya wani kallo sake na kashi na cewa ba ta iya sanya idanu akan me yake faruwa a ƙungiyoyinta da suke fafatawa a cikin gida Najeriya.
Abba, mu kalli Katsina United, ba yau ta saba irin wannan ba. Masu horarwa, 'yan wasanni, ko da ike ma in kana bincike ko rahotanni na bayyana cewa da yawa daga cikin ƙungiyoyi a gasar Premier ta Najeriya haka suke yi. Shekara ɗaya za a ɗauke ka, wata shekarar ma a ce an sallame ka. Masu wanda ake ganin za suna da mamora akan iya ba su shekaru 2, amma wani lokacin ana sabon mai horarwa ko shugaban ƙungiya a zo shekara ɗaya ka cinye a ce an sallame ka, kaga ba a biya ka shekara ɗaya ba. In ba manta ba, shekaru kusan 2 da suka gabata akwai wani tsohon ɗan wasa ga Kano Pillars wanda shi ma aka mai haka, ya tafi ƙara, aka ce Pillars sai ta biyo shi wasu miliyoyin kuɗi. Ga Katsina United, hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta dakatar da ita sakamakon irin waɗannan abin da take. Akwai ɗan wasan da ya nema a sake sunansa, ya ce ya shiga cikin tashin hankali da shugaban ƙungiyar ya kira shi cewar kwantiraginsa an katse shi kuma ba za su ƙara sabunta ko kuma kar ma ya dawo ƙungiya, ya je nemi sabuwar ƙungiya. Ya ce a lokacin ba shi da yadda zai samu wata ƙungiyar, kuma lauyansa ne ya ba shi shawarar lalle fa shi ma ya kai ƙara. Amma dai gashi da aka shiga wannan ɗin, hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta waiwayi abin kuma ta saka Katsina United a cikin ɗaya daga cikin ƙungiyoyi guda 22 daga nahiyar Afirka da aka dakatar. Yaya kake ganin Katsina United ana tafiya ana ƙara dawowa baya? Kamar yadda na ba da misali, akwai irin su Plus su Usman a baya bayan nan da aka yi musu irin wannan abu.
Eh, shine ko da yaushe abin da nake gaya ma Ashir ake ban mu a baya. Ita ƙungiya bisa wata gwamnati ce.
Ko da ke tun a farko su ma 'yan wasannin kamar suna da wannan abin nasu, ba a fitowa kawai sai dai ka ga mutum da ya takarda da biro ya rattaba hannu an ce shekara 1 ko shekara 2. To kaga ba inda zaka shiga ka kalli ma ya kwantiragin nasa, ya dokar kwantiragin, a yaya ma aka ɗauke shi.
Eh, shine abin da nake gaya ma da farko, ita ƙungiya kamar wata gwamnati ce mai zaman kanta. Na biyu kuma, duk waɗanda za su shige ta ya kamata a ce da akwai wani kwali mai kyau da ya kamata a ce a ɗauke ka. Bayan nan kowa da akwai yanayin yadda za a ɗauki. Kaga kamar ɓangaren 'yan wasanni har da masu horarwa suna da abin da ake cewa agent, wanda kamar wai dillali, Yawa, dillalin wannan ɗan wasan ne.
Dillali.
Ya aka yi tsarin wajen ɗauka shine ko da yaushe ya aka yi aka ɗauke ka, wanda saka hannu kai shekara 1 ka saka hannu, eh shikenan zaka iya tafiya sai ƙungiya ta kira ka. A shekara 2 na saka hannu, shine abin da ko da yaushe ƙungiyoyin ko da yaushe idan ka kalla kamar plan ake yi, wani tsari ake na shekara guda.
Tsari.
Duk kowace shekara idan aka zo wani sabon tsarin ake zuwa da shi, ko da ku ƙungiya ta samu nasara. Shi yasa ko da yaushe za a kalla a Najeriya link ko in ce a Najeriya ƙungiya sai ta ɗauki 'yan wasa 21 ta kora 21 misali. To idan da akwai wannan tsarin na ɗaukan 'yan wasanni da wannan tsarin ɗazu da nake faɗa ƙungiya tana da shi, ko da ta kori mai horarwa akwai tsarin ɗaukan 'yan wasannin da za su iya kamar future players ko kuma 'yan wasannin da za su taimaka wa ƙungiyar nan da wani lokaci. To ko da yaushe akwai yanayin da za a baka kwantaragi. Kamar yadda ƙungiyar nake ba da misali, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, da kayi wani shekaru za a baka kwantaragin shekara ɗaya. Duk irin wannan Eh, duk irin wannan abubuwan ake gujewa, duk irin wannan abubuwan ake kawo tsari.
Ka kai 30.
Yanzu kamar dan wasa Vinicius tun yana yaro, to duk irin su Rodrigo zaka ɗauko su future player, ba lissafin mai horarwa kake ba, a'a, lissafin ci gaban ƙungiyar kawai kake. Ka to kaga irin waɗannan abubuwan shi ya kamata ko da yaushe ƙungiyoyin su dinga haɗe kansu, ba wai kawai an canja shugaban ƙungiya lokacin da aka dama ba an kawo shugaban ƙungiya. A'a, akwai wani abu da aka ajiye saboda haka ake yin ƙungiyar, saboda ci gaban ƙungiyar kawai ake kalla da ci gaban al'ummar da suke magoya bayan ƙungiyar. Amma ko da yaushe amma nan za ka kalla An dai a ɓangaren wasanni ne ko kuma ɓangaren masu horarwa, yau ka ga dama ka kawo wannan, gobe ka ga dama ka kawo wannan, ta yau da baka jin za ka biya shi wani kuɗi ba kawai in ka ga dama lokacin da yake amfana ka kawai ka biya shi, lokacin da baya amfana ka kawai ka ajiye shi. To kaga su kansu a ɓangaren 'yan wasanni ya kamata a ce ƙungiyar su ta ɓangaren 'yan wasanni su tashi haikan wajen nuna cewa a fito musu da haƙƙoƙinsu na ɓangaren su 'yan wasanni. Sannan kuma ba wanda zai sa maka kwantaragi ya buga maka wasa, dole sai ka ba shi kwantaragi kamar na kaza, dole kuma a wannan kwantaragin tsari dole sai ka gama biyansa albashin da kuka yi.
Wannan tafiyar da ake, Malam Abba, 'yan wasa za su iya cewa su ba za su yi kaza lokaci ɗaya ba.
Eh to ai shine idan kuna da tsari kuka haɗe kanku, taimakar juna ne. Amma ya ce ni na ce a kaza kawai Ashir da yake mai gidana ne kawai yauwa eh to kai ma zai zo kanka, saboda kawai ina da mai gida Ashiru, kawai Ashiru ya ce in je kawai ne rattaba hannu, kawai sai in je rattaba hannu.
A cewa mota ta taso ko ka shafa naka ruwan sanyi.
To gobe ni ma wannan abin da ya samu Aliyu, misali yau ina da dama na buga ina Katsina United, to gobe ma Aliyu ya ce zo ka goya mun baya, na ce a ai ni mai gidana ne kaza kaza, to ni ma gobe Aliyu zai samu irin wannan daman, ni ma kuma ina buƙatar wanda zai dafa mu. To irin wannan, amma idan aka haɗe, ni zan taimake ka gobe kai ma ba ko da mai gidan zai taimaka maka ya samu maka ƙungiya, to amma kana da tsarin da kai dan wasa ne da za a biya ka haƙƙinka har ƙarshen wasa. Shi ma haka Aliyu, idan muka haɗe irin wannan, to ya kamata a ce sun samar da wani ƙungiya. Dole na san akwai irin wannan ƙungiyoyin, amma ya kamata su fara aiki akan irin wannan matsalolin.
To akan irin wannan matsalolin za mu nausa zuwa nahiyar Turai. Ban sani ba na ga kana ta na.
To gaskiya dai a ƙarshen ɗauraye da abin da Abba yake faɗa da Maryam, abun kunya ne tili. Misali. Na misali ƙasar Najeriya ko kuma wasu a nahiyar Afirka sama da shekara nawa da sun fito an kwaɓe su.
Ta ba iya Katsina United ba ne, duka ƙungiyoyi daga nahiyar.
Wakilci ƙungiyoyi guda biyu mai daraja ta farko, mai daraja ta biyu ƙungiyoyi guda biyu.
To duk yana da alaƙa da ɗaukan 'yan wasa ne.
Yana da alaƙa da wannan ba don komai ba Ashiru, duk sanda ka zo ka ce yau ƙungiyarka ka tsara ta akan shi son zuciya ɓacin ta ne in ji masu iya magana. A kowane irin ba ƙwallon ƙafa ba, a komai akwai sakayya, don Ubangiji yana sakayya a komai. Ka ce mutum ya ƙwallafa ransa cewa yana da kwantiragi da kai, ka zo ka katse ta. Na farko laifin masu shirya gasar ne. A duk wata gasa ta arziki tare da girmama a gare su masu shirya gasar, akan zauna tukunna ga ƙa'idoji.
Kuna ta alaƙanta abin da masu shirya gasa.
Eh, ga ƙa'idoji.
Malam Aliyu, sai fa mutum ya inganta kansa wajen shigowa da lauya da sauransu.
Eh, to ai
Wasu 'yan wasannin duk ba su haka.
yanzu misali eh 'yan wasannin idan ɓera yana da satar daddawa ita ma tana da wari.
Mai shirya gasa zai zo ya ce lallai sai ya ƙwatan ma haƙƙi baka kai ƙara ba.
To amma tun farko ya kamata akwai abubuwan da tabbas damar su suka sarayar da ita ba san yadda za su yi ba. To tun da ya kasance ba san yadda za su yi ba, akwai abin da za a iya magance musu a rukuni. Maganin kar a yi ashiru kada ma a tunkara. A ƙarshe a gurguje dole zubar da kima ne ga lek ɗin, kuma sai dai mu ta fatan Allah ya sa, eh Allah ya sa ɗin a yi nasara, amma dole sai ka samo wa da kanka nasara. Yanzu ba za ka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa da wata ta ƙasa Najeriya ka ce za ta haɗa kanta da irin su Barcelona ko Real Madrid ko Arsenal ko Manchester United.
Eh kuma ai kun ɗauko da zafi.
Al'ahali
Eh,
Al'ada
al'ahali ma da suke
to shine tsarin kwa shine idan ka kalli wakilci kawai akwai na ƙasu.
ma tana.
Kaga rashin ƙoƙari ne yake jawowa kuma yana nuna cewa league ɗin ba a shirya ba.
Kuma kaga har da irin su Zamalek su ma suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da aka dakatar.
To kaga duk ƙasar da kaga wannan yana nuna cewa Afirka har yanzu da sauran gyara. Kawai Allah ya sauƙa, amma ajin ƙasa Najeriya a sunan da ƙungiyar ta yi, a sunan da kai ƙasar ta yi, ya kamata a ce an wuce wannan ɓangaren. Abun kunya ne ko da ƙungiyoyi guda biyar ne suka bi ƙa'ida. In ni ne mai shirya gasa, idan ni ne biyan gasa zan shirya gasa ta kawai zan ajiye waɗanda ba su shirya ba su bi ƙa'ida ba yau.
Shirya ba. To bari mu tsallaka zuwa matakin nahiyar Turai. To masha Allah, kai tsaye mun shiga mataki na nahiyar Turai inda bayan an sha ruwa an dawo a wannan rana za a ɗora a wasan dab da na ƙarshe semi final da misalin ƙarfe 8 na dare. Wasa ne fa tsakanin ƙasar Sifaniya da kuma ƙasar Faransa. A yanda na jiyo wasu Magoya baya na cewa wasa ne kamar El Clasico. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yawancinsu na goya wa ƙasar Faransa baya, yayin da magoya bayan ƙasar wato ƙungiyar Barcelona na goya wa ƙasar Sifaniya baya. Wasa ne dai mai cike da zafin gaske wanda za a fafata tsakanin gwaraza ko in ce manyan 'yan wasanni, matasan 'yan wasanni ne yawanci da kuma dattijai a kowace ƙungiya. To amma kafin wannan dai duka dai daga nahiyar Turan, a alkalin wasa daga ƙasar Jamus wanda tsohon dan wasan Borussia Dortmund wanda yanzu haka yake a Real Madrid, Jude Bellingham, ya taɓa zarga da cewa yana yin coge a wasa, shine aka tabbatar zai busa wasa tsakanin ƙasar Ingila da ƙasar Netherlands a gobe Laraba a gasar cin kofin a Euro din. Felix Zwayer mai kimanin shekaru 43 a duniya shine zai ja ragamar tawagar masu horarwa ta ƙasar Jamus kenan da za su fafata a wancan wasa a wasan dab da na ƙarshe, semi final, a shekarar 2021, a lokacin da ɗan wasa Jude Bellingham yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, an ci tararsa kimanin kuɗi euro 34,000 bisa la'akari da cewar wancan alƙalin wasa yana yin cogen wasa kenan a baya-baya. Shi kuwa alƙalin wasan an taɓa dakatar da shi a shekarar 2005 bayan da aka bincike shi da karɓar na goro da ya kai kimanin euro 250,000 daga wani jami'i Robert kenan. Daga baya dai aka dakatar da shi, shi ma Robert ɗin, daga shiga al'amuran wasanni na dindindin kenan a duniya. Mala Abba, mu kalli wannan wasa da za a yi, ga kuma wancan alƙalin wasa da aka tabbatar shi ne zai yi busa tsakanin ƙasar Ingila da Netherlands a wasan dab da na ƙarshe, semi final, yayin da a wannan rana akwai wasa tsakanin ƙasar Sifaniya da kuma ƙasar Faransa.
Eh, ba za mu fara magana akan alƙalin wasa. Duk lokacin da kama alƙalin wasa irin wannan ƙalubalen ya hau kansa.
Zargi.
Yauwa, zargi na yayi ba daidai ba a wasa.
Na.
To idan ya zo, shine bambancin mu a nan nahiyar Afirka da kamar su can nahiyar Turai. Yanzu duk yadda zai ya gyara kurakuransa, ya nuna wa Jude Bellingham ni mutumin kirki ne, zai yi ƙoƙari ya za ya busa ƙoƙarin busa daidai, ba wai ya ɗauki retaliation ya yi ramuwar gayya akan wannan ɗan wasan.
Na. Na. A kansa.
To yawanci
Duk da shi ma Jude ɗin kaga a shekarar 2021 an ci tararsa, hukumar ta ladabtar da shi, yayin da shi kuma akan zargin, tunda kaga wancan shekarar 2021 ne aka zarge shi, yayin da shi Jude kenan ya mai zargin, yayin da a shekarar 2005 aka dakatar da shi sakamakon ya karɓi na goro a hannun wani jami'i na euro 250,000, wanda shi kuma Robert ɗin ma tana aka dakatar da shi daga shiga harkokin wasanni gaba ɗaya.
akan zargin da ya Eh, ka san kafin kuma a baka irin wayannan wasannin, sai yanzu an dawo an kalli ɗabi'unka da halayyarka ya canja. Ɗan adam ne.
Kamar Telo da aka taɓa tura shi ajin 'yan dagaji.
Yauwa, aka tura shi yauwa, Championship. To kaga irin wannan sai an kalli yanayinka, komai naka ya dawo daidai, to bara mu ƙara gwada ka. Idan ya ba da abin da ake so, shikenan, sai ya shiga cikin tawagar 'yan wasanni, ya ci gaba da tawagar masu busa ko da yaushe. Sannan kuma idan ka dawo ɓangaren wasan yau, wasan yau shine yake alamta cewa ka san akwai kowane kofi, kowane kamar competition ko in ce gasa idan za a yi, akwai wani layi da ake ɗaukowa, za ka kalla kamar layin ya fi kama da waɗanda za su iya ɗaukan gasar.
Na. Gasa.
Gaskiya tun daga wasan da Spain suka buga da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Germany, da wasan da ƙasar Jamus da France da suka buga da ƙasar Portugal, ya nuna cewa wasa ne aka yi shi kusa da na kusa da na ƙarshe.
Ƙasar Jamus.
To a wannan ɓangaren yau za a yi wasa na ƙarshe.
Nura da ya ce final before final.
Eh, wasa ne na ƙarshe. Ni kaina nan na faɗa, yau wasa ne na ƙarshe.
Na.
In ka kalli gogewa da 'yan wasa matasa wanda suke ba da gudunmawa yanzu a harkar ƙwallon ƙafa, suna nan turmusu a ɓangaren Spain, suna nan turmusu a ɓangaren France. To ɓangaren gogewa na masu horarwa, idan ka kalli sabon mai horarwa ƙasar Spain, za ka kalli yana da gogewa. Haka shi kansa
Didier Deschamps.
Deschamps, za ka kalli akwai gogewa, ya kai Faransa gurare da yawa.
Na.
Amma yau rashin Carvajal zai iya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain matsi na ƙasar Spaniya matsi na wasan.
Ƙasar Sifaniya.
Kylian Mbappe ɗan wasa ne da yake da buƙata da yawa yanzu. Haka su ma idan ka kalla irin su Inaki Williams da su wannan yaron Jamal, za kalla wasa ne da yau duk wani harkar fashin bakin ka dole sai ka Fahimci, sai ka tsaya ka kalli, ba wata ƙungiya da zaka ce yau tana da dama sama da ɗaya ƙungiyar.
Gashi darajar su tana ta ɗaguwa.
Idan ka kalli na kasin wannan ƙungiyar, su ma za ka kalli na kasin wannan ƙungiyar. Idan ka kalli yadda kamar ɓangare na gaba da tsakiyar filin wasa yake na Spaniya, kusan haka yake a ɓangaren Faransa. Gaskiya wasa ne mai matuƙar kamar sarƙaƙiya.
Ɗaukan hankali.
Kawai inda wasan zai zama to yana da sauƙi ko kuma zai ba wa shi mai wanda yake tsakiyar filin wasan ya balansin shine a je bugun daga kai sai mai tsaron raga, saboda jefa ƙwallo zai matuƙar wahala ga kan kowace ƙungiya. Amma dai ina yawan faɗa, rashin ɗan wasa Kabal dole da akwai tsoho mai ran ƙarfe, ina maganar Navas, to amma dai rashin Kabal wasan zai iya zamanto ta wannan ɓangaren sai Spain sun ba da kabar gudunmawa da yawa shi mai horarwa a wannan ɓangaren, saboda ana da buƙatar sa. Haka rashin ɗan wasa Pedri, shi ma dole da akwai ɗan wasa Olmo, shi ma dole sai an ƙara yin yanayin yadda za a maye gurbin. Amma dai gaskiya wasan yau ya fi kama da bugun da ka kai sai mai tsaron raga ne zai iya raba da
Maryam, mu kalli yadda wasan nan zai kasance. Alƙalin wasa Vincent daga ƙasar Sifaniya, yayin da filin wasa na Allianz Arena Munich mai cin mutum 66,000. Kuma da muka shiga sansanin ƙasar Sifaniya, 'yan wasanni uku ne ba za su buga wasan ba. Akwai Dani Carvajal, kamar yadda Abba ya faɗa, sakamakon katin kora da aka bashi wasan da ya gabata, sai kuma Norman, shi kuma ya sami yawan katin gargaɗi, yayin da ɗan wasa Pedri shi kuma yana mataki na ciwo. Kalli wasan nan yadda zai iya kasancewa tsakanin waɗannan tawagogi manya guda biyu. A shekarar 1984 aka fara haɗuwa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Sifaniya a wasannin share fage, ko in ce na shiga gasar cin kofin Euro ɗin, wanda ƙasar Faransa ta samu nasara a kan Sifaniya da ci 2-0.
Wato Malam Ashiru, wannan wasa da za a yi na yau, kare jini biri jini, zan iya cewa za a kwatanta wasan ƙarshe da ya faru a gasar cin kofin duniya tsakanin Faransa da ƙasar Argentina. To zan iya cewa wasan ya ce aka kai ruwa na rana a wannan wasa, to a wannan wasan shi ma na yau za a iya kaiwa ruwa rana. Saboda kamar yadda Malam Abu ya faɗa cewa sai an je bugun da sai mai tsaron gida, a nan ne zaka gane cewa ya wasan zai kasance. Sannan idan ka dawo maganar da kai na cewar wasu daga cikin magoya baya na ƙasar wato Real Madrid na goyon bayan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, da kuma na Barcelona wanda suke goyon bayan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya. To Malam Ashir, abin da zan kalla, wanda suke goyon baya sunan Real Madrid bai wuce Kylian Mbappe ba, wanda shine zai ga su
Ga su Camavinga, Aurelien.
Tchouameni.
Duk da haka amma dai Malam Ashiru, so nawa ƙungiyoyin nan suna fafata wasa, amma komawar ɗan wasa Kylian Mbappe ta ƙungiyar Alfa ta Real Madrid shine ƙara karkatar da hankalin magoya bayan Real Madrid na cewar za su ci gaba da
Aurelien Tchouameni suna ciki.
Ai sun yi 'yan wasanni irin su Karim Benzema, 'yan magoya bayan Madrid daman can suna yin ƙasar Faransa, Maryam, idan kika kalla.
goyon bayan Akwai su da dama, Malam Ashiru. Suna yin ƙasar Faransa, amma kuma idan ka duba Real Madrid din ta wace ƙasa ce? Ta ƙasar Safaniya ce, amma kuma ba su goyi bayan ƙasar Safaniya kai tsaye ba, sun koma sun mara wa ƙasar Faransa kai tsaye baya. To wannan abin zan kalla, Malam Ashir, zan iya cewa dole a samu magoya baya da dama waɗanda za su goyi bayan Faransa a kuma tawagar ƙwallon ta ƙasar Safaniya. Wasan yau dai sai an tashi, amma wasan za a kai ruwa rana, sannan kuma kowane ɗan wasa yau zai fito da bajintarsa domin ganin cewar ya nuna kansa a duniya. Ka san a kowane lokaci da ana fafata babbar gasa, abin da yake fara daga ɗan wasa a duniya irin wa'annan gasan nan, wani irin bajinta yayi. Idan har yayi wata bajinta mai kyau, to zaka ga kungiyoyi da dama a nahiyar Turai hankalinsu zai karkata ga wannan ɗan wasan wajen ganin cewa sun yi zabarin ɗauko shi domin ya zo ya ba su gudunmawar da ya bayar a makamancin waccan gasa.
A shekarar 2020 zuwa da 21 aka haɗu tsakanin ƙungiyoyin nan, ko in ce ƙasashen nan guda biyu, a wasan dab da na ƙarshe irin wannan a gasar cin kofin UEFA Nation League wanda ta gabata. Kusan ƙasar Portugal ta ɗauka a karan farko sanda aka fara shi, kuma ƙasar Sifaniyan ta yi rashin nasara a hannun ƙasar Faransa da ci 2-1. Mala Aliyu, idan za ka iya tuna.
To gaskiya idan ka kalli yadda wasan nan yake, kamar yadda 'yan uwa suke sharhi, shine wato ƙungiyoyi ne waɗanda kowace za tana ba da abin da take so a lokacin da take so. Amma sai ka kalli da baya da baya yanayin karawarsu, gaskiya Faransa ta fi samun nasarori. Kaga ko a gasar Euro ma akwai lokacin da su kansu ƙasar Spain sun ma fi wannan lokacin kyau ga kyan gaske da tawaga. Amma wadda bana manta, Zinedine Zidane da shauran abokan karawarsu suka buge su ƙasar Spain ɗin. Wani wasa ne wanda za ka iya cewa ƙasar Spaniya, wani wasa ne wanda za ka iya cewa akwai banƙaye da ƙwarewa.
Ƙasar Sifaniya.
Gaskiya dama ta fi ga ƙasar Faransa a yau. La'akari da ka kalli Spaniya yau shine komai yana da wuce.
Saboda?
Ka kalli ƙasar Spaniya.
Akwai tsaikon 'yan wasa wanda da wahala kaga Pedri ba lallai ka iya ganin shi ba, Dani Carvajal ba zai iya buga ba, gashi wani Norman shi ma ba zai iya buga ba saboda yana da
Ga su guda uku na Carvajal. Norman. Yawan yalon kati.
Yawa, sannan idan ka kalli kuma gaban Faransa, gaskiya gaba ce mai matuƙar haɗari in ka kalli irin su.